Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin wannan sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon mu za nuna muku wata hanya mafi inganci wadda za ku samu kuɗi a online. Wannan hanya ba wata hanya ba ce illa hanyar wani website mai suna Get Apple. So wannan hanya tana da matukar muhimmanci, kuma insha Allah idan ka bi ta za ka mora kuma za ka ji daɗin amfani da wannan hanya insha Allah. Abinda za ka yi kai tsaye, za ka je ka yi rijista wannan hanya. Wannan hanyar kana yin rijista ta kai tsaye za ka biya wasu kuɗaɗe, kana bin wasu kuɗaɗe duk bayan kowace rana za su na sa maka wani aiki da za ka yi. Ba ma wani aiki bane mai wahala, kawai like ne za ka yi ga abin da suka turo maka. Kana yin like minti 2 sun yawa, kai tsaye za su baka adadin kuɗin da suka yi alkawari suna sa masu, kai tsaye za ka gan sun zo ga account ɗinka. So suna zuwa ga account ɗinka kai tsaye suna kai ₦1,500 za ka yi withdraw ɗinsu zuwa account ɗinka, ka je ka cire abunka da ATM card ɗinka ba tare da wata matsala ba. Don haka ku kasance da wannan channel Manir One TV domin samun shirye-shirye masu ƙayatarwa masu kuma gamsar da ku cikin kwanciyar hankali insha Allah. Sannan muna roƙo alfarma ga duk wanda bai muna subscribe ya fara kallon bidiyon nan zai ga wata kalma ƙasa an rubuta subscribe, ya daure ya danna ta, yana danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, yana banna yana danna wannan ƙararrawa ya sa ta a all. Kai tsaye da mun ɗora sabon bidiyo ka har gida za a kai ma bidiyon cewa gashi an ɗora sabon bidiyo a babban channel ɗin shi, da haka ya je ya kalla. Sannan kuma idan ka kalla muna roƙon ka daure kai wa abokanin ka shiya domin kowa ya gani ya ƙaru. Mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye.
So da farko abin da za ka yi kai tsaye, za ka zo ka nemi Opera Chrome ɗinka kamar yadda kake gani. Wannan shine Opera Chrome. Kana zuwa kai tsaye sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi kai tsaye za ka zo nan gurin da aka rubuta searching or typing sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi kai tsaye za ku ga link ɗinmu. So wannan link ɗin za mu aje muku shi a description, ba sai kun sha wahala ba. Kai tsaye kuna fara kallon bidiyon za ku je ku taɓa description, kai tsaye zai kai ku ga link ɗin, sai ku taɓa link ɗin, kai tsaye zai kai ku ga wannan website. So kuna zuwa kai tsaye za ku rijistan ku, ku ci gaba da ayyukan ku kamar yadda aka saba. Sannan kuma za mu aje muku link ɗin website ɗinmu. So za ku je website ɗinmu, shi ma za ku na ganin abubuwa. Muna da labarai na duniya, kuma sannan muna da labaran soyayya, kalaman soyayya, muna da kuma mu sha dariya, muna da dai abubuwa da yawa cikin website ɗinmu. So kai tsaye za ka zo ka shiga website ɗin, kana shiga kai tsaye zai kai ka wajen register. Don haka za mu ɗan jira ya buɗe mana fuska kamar haka. Yana buɗe mana fuska kamar haka kai tsaye kun ga na farkon za su ce ka sa email ɗinka, na biyu za su ce ka sa password ɗinka, sai na uku wa'annan lambobin ne kar ka zo ka taɓa su, ka bar su kamar yadda ka gansu wa'annan lambobin. So idan ka canza su za su na baka wahala, amma dai ka bar su kamar yadda ka gani. Kai tsaye sai ka zo ka sa email ɗinka. Za mu zo mu sa email ɗinmu kamar yadda kuke gani. So muna sa Gmail ɗinmu kamar yadda kuke gani haka. Za mu zo nan ƙasa sai mu sa password. Sai dai kamar yadda kuke gani password abu ne na sirri, za mu je mu sa password ɗin kamar yadda kuke gani, sai mu je mu dawo mu ci gaba da ga inda muka tsaya insha Allah. So muna sa password kamar yadda kuke gani, kai tsaye za mu zo mu taɓa sign in. So muna zuwa sai mu taɓa sign in, za mu ɗan jira ya searching, shi ma zai buɗe mana kamar yadda kuke gani. Ga hanan sun ce register mu yayi, don haka zai buɗe mana fuskar website ɗinmu. Kamar yadda kuke gani ya riga ya buɗe mana fuskar website ɗinmu, don haka sun ce mu sa number ɗinmu, amma ka tabbatar da ka sa WhatsApp number ɗinka domin kowane information na website ɗinka za su na turo ma ta wannan gurin. Don haka kai tsaye sai ka zo ka sa WhatsApp number ɗinka kamar yadda kake gani haka. So kana sa ka taɓa continue kai tsaye zaka ga ya wuce. Yana wucewa zaka ga ya buɗe ma fuskar website ɗinka kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka. Zaka ga na farko gashi nan sun rubuta top up. So na biyu kuma gashi nan sun rubuta withdraw. Wannan website zaka yi amfani da shi kuma zaka ji daɗin amfani da shi. Kai tsaye daga kuɗinka sun kai ₦1,500 zaka yi withdraw ɗinsu zuwa account ɗinka. So ka je da ATM card ɗinka ka cire ka amfana da abunka. Don haka ku biyo mu kai tsaye mu nuna muku abubuwan da wannan website ya kumsa. So da farko abin da zaka yi, zaka zo nan kamar inda kuke gani wannan alamun hoton mutum ɗin nan ga nan da aka rubuta me, sai ka taba shi. So kana taba shi zaka jira ya searching, zai buɗe ma fuska kamar yadda kake gani haka. Za ku ga nan gurin ga account ɗinmu nan gashi nan account balance za ku ga zero, ba ko sisi a gurin account ɗinmu. Don haka ga abubuwa nan kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani wannan abubuwa ne na tsare-tsaren su, nan kuma gashi nan withdraw ne, na kuma gashi nan personal information. So da farko abin da za mu yi sai mu zo mu taɓa upgrade VIP.
So muna zuwa kai tsaye sai mu taba shi, muna taba shi za mu gwada muku abubuwan da ya kunsa wannan website din. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na farko abin da ya nuna level 1, zaka ga gashi nan 6750, abin da zaka biya 6,700 da naira 50, za su na baka aiki guda uku a kowace rana. Sannan aikin da za su baka a kowace rana bai wuce maka sakan 3 ba ko zuwa sakan 4, saboda like ne kawai zaka je ka dan taba kawai, da kayi like shikenan kawai kayi, za su biya ka naira 150 a kowane wani aiki da aka baka kwara ɗaya. Kaga aikin nan kwara uku za su baka naira 450. Kaga ko ai ana amfana sosai. Sannan wannan kullum za su na baka har tsawon kwana 30. Sannan wannan website din ba su buƙatar wai sai kayi musu aiki, kayi screenshot, ka je ka tura musu, ba su buƙatar wannan. Kai tsaye kana yin aiki direct za su gani kuma za su turo maka kuɗin ka ba tare da wata matsala ba. Sannan website din ba wani kwalo-kwalo cikin website din. Wannan website yana da matuƙar amfani, ya kamata ka yi amfani da shi domin website din mun riga mun gwada shi, mun tabbatar da garanti din wannan website din. So sai aiki na biyu kamar da kake gani, shi kuma naira 20,000 za ka biya shi a daily mission. Za su baka a kowace rana, za su baka naira aiki kwara biyar. So za su baka aiki kwara biyar, sannan kowane aiki kwara ɗaya za su na baka naira 266 kobo 60. Sannan idan ka duba kai total ɗin wannan kuɗin, zaka ga sun lunka kuɗin ka har sau uku. Shi kuma zai yi aiki ne a kusan kwana 180 zai yi aiki, don haka baya yin expire, kowace rana za su na baka waɗannan aikin. Idan ka lisawa zaka ga kusan sun kai kusan naira kusan 700 da wani abu. So wannan kullum a ce maka naira 700 da wani abu, kaga a duk lokacin da ka samu kuɗin ka zaka withdraw ɗin su, zaka cire, zaka yi amfani da abin ka, baka da matsala insha Allah. So sai aiki na biyar wanda zaka biya naira 50,000, shi kuma a kowace rana za su na baka liking kwara 10. Wannan like kwara 10 bai wuce maka duk in ya ja ka da tsawo bai wuce ma minti 3 ba. So kana yin su za su turo maka kai tsaye, za su turo ma kuɗinka ga account ɗinka kamar yadda kake gani, za su turo maka baka da wata matsala. Kai tsaye za su turo ma su. Idan kayan lissafa su ka buga su, zaka ga sun kama kusan naira 1,500 a kullum. Sannan kullum idan ka lissafa kullum naira 1,500, kullum naira 1,500, insha Allah kwana 180 zaka cimma kuɗinka sun lunka har kusan sau huɗu. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar amfani sosai. Sai kuma ga na gaba zaka ga za ka biya shi kuma naira 100,000 kamar da kuke gani, ga sunan dai. Shi kuma aiki 15 ne, shi kuma duk aiki ɗaya za su biya ka 444 da kobo 40. So kamar yadda kake gani, idan ka lissafa su a duk rana kana iya samun a naira 3,000 ko 4,000 idan ka lissafa. To kullum ka sa naira 100,000, a kullum kana ɗiban naira 4,000 misali har zuwa kwana 180. Idan ka lissafa za ka ga ya lunka kuɗin ka so kusan biyar. Kaga wannan a website yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. Ga sunan dai za ka gani kamar yadda kake gani. So ga sunan ayyukan duk kowane aiki kamar yadda kake gani. Wannan shi kuma na naira miliyan 1 ne kamar yadda kake gani. Za su baka aiki kwara 30. A duk aikin nan kowane aiki za su baka naira 2,000 da naira 83 da kwabo 30. Idan ka lissafa aiki 30 a kowace rana za ka cire naira dubu sittin da wani abu. Idan ka lissafa so kwana 180, naira 60,000, naira 60,000 zuwa 70, ka lissafa so 160, za ka ga kuɗin ma sun ɓace. Don haka sun lunka kuɗin ka kusan so biyar ko fiye da haka ma. Don haka wannan hanyar tana da matuƙar amfani, ya kamata ka yi amfani da ita domin tana da garanti wannan hanyar. Sannan kuma bayan wannan za mu dawo baya, za mu nuna muku amfanin waɗansu abubuwa kamar yadda kuke gani. So da mu dawo dai kamar yadda kuke gani na wajen foton mutumin nan, muna taɓa shi za ku ga zai ɗanyi searching, zai buɗe muna, za mu nuna muku hanyoyin kamar yadda kuke gani. So na farko kai tsaye kana gama rijistar ka, ka cika rijistar ka duk abin da suke buƙata ka riga ka sa, sai ka zo nan gurin da zaka cike bayanan bankin ka da kai tsaye da ka je da ka taɓa apply withdraw kawai kuɗin ka za su je kan account ɗinka kawai kai tsaye zaka je alan a bankin ka. So sai ka zo ka taɓa personal info, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi kai tsaye zai yi searching kamar yadda kake gani, zai buɗe maka fuska kamar haka. Sannan zaka ga na farko zaka iya canza hotonka, zaka iya menene nan, sai magana phone number kuma zaka iya sa ka taba shi ka sa phone number naka. Sannan kuma sai bank card. So wannan bank card bayanan bankin ka ne ake buƙatar ka sa kamar yadda kake gani. Muna taba gashi nan yana searching. So yana sa buɗe mana fuska kamar haka. Zaka ga nan ka sa account number, misali na farkon nan ka sa account number ɗinka. So kana sa account number ɗinka kamar yanzu, kamar misali haka, muna sa account number ɗinmu kamar haka.
So muna sa account number ɗin kamar haka, sai mu zo nan ƙasa, sai mu zaɓi sunan bankin mu. So kamar yadda kuke gani, ga sunan bankuna nan da yawa. Za mu je mu nemi First Bank. Kamar yadda kuke gani, gashi nan First Bank of Nigeria, sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi, sai mu zo nan ƙasa kamar yadda kake gani, sai mu sa full name ɗin mu. Muna zuwa sai mu sa full name ɗin mu kamar haka misali. So muna sa full name ɗinmu kamar yadda kuke gani, sai mu zo nan ƙasa, sai mu sa enter your number, sai mu sa lambar wayar mu kamar yadda kuke gani, sai mu sa kamar haka. So muna sa lambar waya kamar haka, sai mu taɓa 7. Muna taɓa 7, mu da mun riga mun register, mun cike komai akan wannan website. Yanzu haka mu ne musu aiki kuma suna biyan mu, ba mu da buƙatar ƙara yin 7 ɗin shi. Za mu zo mu dawo baya kamar yadda kuke gani, saboda mu nuna muku ne muka sa wannan. Sai ka zo nan ƙasa kamar yadda kake gani, gashi nan your name, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi ma zai ɗan searching, zai buɗe ma fuska kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka, nan sai ka zo ka cire wannan sunan, sai ka sa first name kamar yadda kake gani. Bari mu gwada muku kai tsaye. Sai ka zo ka sa full name kamar misali haka, sai ka sa kamar yadda kake gani, gashi nan mun sa full name din mu. Sai nan lamba waya, sai mu bar lamba waya kamar yadda take haka, sai mu taba 7. Muna taba 7, kai tsaye zaka ga sun muna 7 din shi, amma yanzu ba 7 za mu taba ba. Sai mu zo nan mu sa ga hanan withdraw password, sai mu zo mu kirkiri password kamar yadda kuke gani. So muna zuwa nan za mu zai buɗe mana fuska kamar haka. Za mu kirkiri password din da muke so, sai mu kirkire shi, saboda duk lokacin da muka je withdraw za su ce mu sa wannan password. Domin muhimmancin wannan password din, idan ba da shi ba wani zai iya shiga website ɗinka kai tsaye withdraw din kuɗin ka zuwa account ɗin shi. Amma idan da wannan password, kai tsaye ba wanda ya sai withdraw ɗin kuɗin shi zuwa kuɗin ka zuwa account ɗin shi, sai kai kaɗai da ka san wannan password. Kai tsaye sai ka jona password ɗin, ka kirkire shi nan. Kana kirkire shi nan, sai ka dawo baya. Kamar yadda kuke gani, wannan hanyar mun riga mun nuna muku yadda za ku sa information ɗinku gaba ɗaya, bayanan ku na banki kuna sawa. Sai mu dawo baya nan mu nuna muku yadda za ku withdraw idan kuɗin ku ya kai adadin withdraw. So kamar yadda kuke gani, nan 00 ne, amma idan ka tara kuɗin ka daga naira 1,500 zuwa naira 2,000 zuwa 5 zuwa 10 zuwa 100 zuwa ko nawa ne ka tara, so za ka zo nan ga inda aka rubuta apply to withdraw, sai ka taba shi. So kana taba shi, kai tsaye zaka ga yasa yana searching kamar haka. Yana searching, zai buɗe ma fuska kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka, kai tsaye zaka ga sunan misali, ga sunan zaka ga nan naira 2,000, nan 5,000, nan 10,000, nan 50,000, nan 100,000, nan 500,000 kamar yadda kake gani. So kai tsaye nan zaka ga idan kuɗin ka ba su kai haka nan ba, misali a ce 1,500 ne kake so ka yi withdraw, sai ka zo nan ga inda aka rubuta "Please select the amount", kawai sai ka taba shi. Kana taba shi, sai ka sa 1,500. Idan kuɗin ka ko sun kai naira 2,000, sai ka taɓa naira 2,000 kamar yadda kake gani haka. So kana taɓa, kai tsaye zaka zo ka taɓa, ka gani ga hannun sun riga sun sauka naira 2,000, sai ka zo ka taɓa confirm, amma sai ka sa password ɗin da ka ƙirƙira can wanda muka ce sai ka ƙirƙira. So kana zuwa sai ka sa password kamar haka. Kana sa password, misali bar dai mu gwaggwada, ba ta da matsala, ba dai wani abun nan ba ne. Muna sa password kamar haka, kai tsaye sai mu zo mu danna confirm. Muna danna confirm, kai tsaye za mu ji alert ya sauka a account ɗin mu. Kai tsaye za mu ji sun turo muna alert cewa ai an tura muna naira 2,000 ga account ɗin mu ba tare da wata matsala ba. Sai abu na gaba wanda muke so mu nuna muku kuma, kamar yadda kuke gani, wannan shine hanyar da za mu nuna muku inda za suna ba ku aiki, kuna yi musu, suna biyan ku. Kai tsaye idan ka riga ka cike komai da komai da kake gani, zaka zo nan, gashi nan an rubuta misho, wannan na tsakiya, sai ka taba shi. So kana taba shi, kai tsaye zaka ga ya searching. Yana yin searching, zai buɗe ma fuska kamar haka. Kamar yadda kake gani, yana buɗe ma fuska kamar haka. Gashi nan sun sako mana ayyuka kala kala. So kamar da kake gani, wannan ga alamun like, kawai kana yin like, kana taba kamar haka, kawai ka musu aikin su, zaka ga sun turo maka cewa sun biya ka naira 150. So sai kuma wannan na gaba, sai ka zo ka ƙara, nan ma zaka ga sun ce sun biya ka naira 150. Sai ka zo na uku, shi ma ka taɓa, zaka shi ma sun ce sun biya ka naira 150. To waɗannan naira 150 50 kaga guda uku ya zama 400 da naira 50. Don haka za mu je account ɗinmu mu ga naira 450. Don haka za mu zo mu taɓa wannan me ɗin. Muna taɓa wannan me ɗin, kai tsaye zai buɗe muna account ɗinmu. Za mu ga kuɗin mu ga sunan kamar da kuke gani. Can mun nuna muku 00, nan kuma gashi nan sun zama, nan kuma za ka ga sunan sun nuna mana naira 450. Kamar yadda muka muku bayani, mun samu naira 450, amma ba zai yi mu yi withdraw ɗinsu ba saboda mun riga mun biya kuɗi ba, mun jone da su, mun ce za mu yi musu aiki, mun yarda cewa za mu yi musu aiki. Ba zai yi mu yi withdraw ɗinsu ba sai mun riga mun jone da su, mun yarda cewa za mu yi musu aiki. Don haka idan kun ji daɗin wannan shirin, ku daure ku danna mana like, sannan ku yi wa abokanan ku share domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode, ku kasance da wannan channel Manir 1 TV.